Bismillahirrahmanirrahim. Uƙubar uwa. Babi na 5. Kar ku manta da like, comment and gode. Wuraren ƙarfe 3 na dare ya buɗe idanun shi. Gently ya tashi zaune, yana yaye bargo. He feels great and strong. Duk zazzaɓi ya tafi. Hannun shi ya tattaɓa, ya ɗauki wayan shi, ya taɓa screen ɗin. Ya yi haske. Ya haska, ya tashi yana tafiya a hankali. Ya wuce wajen wardrobe nasu. Ya buɗe, shi ma a hankali ya ciro wani farin jallabiya mai kyau da new singlet and boxer da hula. Ya wuce ya tafi bayinsu tare da kunna wutan bayin. Ya kai kusan 30 min a ciki, dan da dabara ya yi wanka, bai bari ruwa ya taɓa wajen ba. Sannan ya fito a shirye tsaf, ya ajiye kayan shi cikin laundry basket, ya zo ya feffesa turare. Ɗakin ya ɗauki ƙamshi. Sannan ya hau kan dadduma ya yi sallar isha. Sannan ya tashi ya fara ƙiyamun laili. Gently and very soft ƙira'an shi ƙasa-ƙasa ya tada Hamid. Duk gidansu babu wanda ya kai Hamad ilimin addini. Ya haddace Alƙur'ani, kawai shi baya choosing rayuwar jama malamai baƙi da sauransu ba ne. 'Cause bai son shiga mutane, saboda yanayin shi ne. Amma babu wani book da zaka kawo Hamadi da ba zai koyar da kai ba. Gashi shi he loves novels, but only Arabic novel yake karantawa. Tashi yayi shi ma a hankali ya wuce bayi. Alwala ya ɗauro, ya zo ya shimfiɗa dadduma kusa da shi. Ya tsaya ya bi shi sallah. Around 4:30 suka idar. Hamid ya tashi ya kunna wutan ɗakin, ya dawo kan dadduma. Yana kallon Hamad ya ce, "Ya jiki?" "I'm not sick," Hamad ya faɗa ciki ciki. Hararan shi Hamid ya ce, "Kai da ke kuka jiya, pretender kawai." Haɗe fuska Hamad ya yi cike da tsokana don kawai ya sa shi ya yi magana, ya ce, "Oh, baka san sanda ka yi kuka ba ko you baka san sanda ka yi kuka ba ko?" Sai ga hawaye shar a idon yaron mami. Tashi daga dadduman Hamad ya yunƙura zai yi. Da sauri Hamid ya riƙe shi ya ce, "Yi haƙuri. Zauna. Bari in je in haɗo maka kofi." Ɗauke kai ya yi banza da shi. Hamid ya wuce ya fita, ya sauka ƙasa, ya shiga kicin. Ya sa ruwa a heater, ya ɗauko musu cups guda biyu. Ya zuzzuba instant coffee. Ruwan ya tafasa, ya tsaya ya sa musu sugar da spoon. Ya ɗauko ya hayo sama. Ya shigo ɗakin ya ajiye a gabansa, shi ma ya zauna. Gently Hamad ya sa hannu ya ɗauki kofi. Ya kai bakin shi ya kurɓi kaɗan. Hamid ma a hankali ya ce, "An biya mu jiya, na sa ma kuɗi a account." Da sauri ya kalle shi. Haɗa fuska yayi sosai ba na wasa ba. Hamid ya yi murmushi ya ce, "Ni wallahi ban taɓa ganin mutum a baibai irin ka ba. Allah, idan da ni ne bana aiki. Kana aiki, I swear ATM card ɗinka ma da ni zan dinga zama. Tsabagen yadda zan ci kuɗinka. Kai ko you hate na baka kuɗi. Baka so na baka kuɗi. Me yasa? Ni fa twinning ɗinka ne. Me yasa baka son ka karɓi kuɗi daga gurina?" Kamar ba zai yi magana ba, sai kuma murya can ƙasa ya ce, "Ka ajiye kuɗinka ka yi aure da Zainab." Wani irin zaro idanu Hamid ya yi. Wallahi, wallahi Hamad bai taɓa mai magana haka ba sai yau. Ɗauke kai Hamad ya kaman ba shi ya yi magana ba. Ya kai tea bakin shi. Hamid ya wani kwashe da dariya ya ce, "Hamadi, dama ka san ina soyayya da Zee? Duk wayan da muke yi kana pretending kaman baka san komai ba, dama ka sani? Eh, ikon Allah. Har wani so kake na yi saving kuɗi for auren mu." Dariya Hamid ya wuyi sosai yana kallon Hamad da kaman ba shi ya yi maganan ba. Kofi yake kurɓa abinsa kuma ya ƙi kallonsa. Ɗan tsagaita dariya Hamid ya ce, "Jiya I don't know what got over me. I almost kiss her." Ajiye mug na kofi Hamad ya kawai ya yunƙura zai miƙe. Da sauri Hamid ya riƙe shi ya ce, "Hamadi, ina so na gaya maka, na baka labari. Beside ma, idan baka koyi all this wa'annan abubuwan ba, ya za ka yi aure? Ta ya za ka raya sunnan ma'aiki da iyalinka?" Fuske hannun shi Hamad ya da sauri ya hanyar ƙofa. Hamid ya kwashe da dariya ya ce, "Wallahi matarka ba kunya za ta ci ba. Ato, banza kawai." Buga mai ƙofan Hamad da ya da ƙarfi. Habawa, me Hamid zai yi in ba dariya ba? Abin Hamad is too much. Shi fa Hamad ko kallon mata baya iya yi. You will never see Hamad with any friend a duniya. You will never see Hamad a inda ake maganan banza. Ko abu zai yi on Google. Idan irin advert banzan nan ya yi popping up, ya haƙura kenan wallahi. Just look at yanzu, because of conversation na kiss. Ya gudu ya tafi masallaci.
Wallahi he's not sure Hamad ya ma san yadda ake sex tarayya da iyali. Ya remember suna yara a fiƙihu, duk ranar da za a yi wani babi na wani abin kunya, yana fita daga class ɗin. Allah ya sa Hamad kunya da jin nauyin anything wrong and bad. He just want to see ranar da Hamad zai so wata ko ranar auren shi. Kai, he will love to see matan Hamad da ciki. 'Cause yana so ya san ta yaya zai ma matan shi ciki. Ko a ruwa za ta sha? Hamad fa ko kaya baya iya cirewa gabansa. Allah ya kyauta. Bayan sallan asuba kowa ya dawo banda Hamad da ya tsaya muraja'a. Sai wajejen 9 ya shigo gidan. The way yake tafiya ka kalle shi sai ka ƙara kallon shi. Yana taku cike da izza da nutsuwa da haiba da kuma kwarjini. Farin ciki yau Saturday ko maybe sai sa ya ga motocin yayin shi a gidan. Don yawanci on a Saturday sukan zo su yi breakfast tare da Abba. Ai catching up ranan ba aiki. Gently ya yi sallama ya shiga falon. Dukan suka amsa. Abba ne zaune a ƙasa kan lallausan kafet ɗinsu. Yana sanye da jallabiya da ‘yar hula a kansa. Ga carbi a hannunsa. Yana kallon Hamad. Sai ya Mustapha da ke zaune kan kujera kusa da Abba. Sai ya Abdullahi shi ma sanye da jallabiya zaune kan two-seater. Ya Faisal na zaune kusa da shi. Sai Hamid da ke zaune a ƙasa kusa da Abba. Ga uban atamfofi da lace sun kai kusan 50. Each da shaddodi a nan tsakiyar ɗakin. A hankali ya ƙarasa cikin falon har zuwan gaban Abba, a natse ya ce, "Ina kwana, Abba?" Kanshi Abba ya shafa ya ce, "Yaya ƙarfin jikin?" Kanshi a ƙasa ya ce, "Da sauƙi." Tashi ya ba ma ya Faisal hannu cike da girmama ya ce, "Ina kwana?" Murmushi ya mai cike da so ya ce, "Ya jikin?" Gyaɗa mai kai yayi ya ba ma ya Abdullahi shi ma. Ya ce mai, "Ya ƙarfin jikin?" Hannu ya ba ma ya Mustapha, kanshi a ƙasa ya ce, "Good morning, ya Mustapha." A nitse yana kallon shi ya ce, "How are you? What time ka tashi?" A hankali ya ce, "3." Ya juya zai wuce, Abba ya ce, "Dawo ka zauna cikin 'yan uwanka." Ba musu ya da a hankali ya zauna kusa da ya Mustapha. Ya Abdallah ya yi murmushi kawai. Daidai mami na shigowa falon. Duk suka gaida ta. Abba ya ce, "Maman Dakto, zo ki zauna ki cire ma kowa nasa. Ina so da safen nan Faisal ya aika da komai Bauchi." Yana mai kai ta ce, "To masha Allah." Abba ya ce, "Dakto, tashi ka ɗauki naka da na su Arif." Gyaɗa ma Abba kai ya tashi ya ɗauki shaddan su. Yadi 10 ya ishe shi shi da yaran, ya ce, "Allah amfana, Abba." Abba ya ce, "Abdallah, sai kai." Tashi ya ɗauki five ya ce, "Allah amfana, Abba, Allah ƙara buɗe." Abba ya ce, "Faisal." Tasowa Faisal ya ɗauki five shi ma ya ce, "Abba, Allah ya saka da alkhairi." Abba ya ce, "Hassan, sai kai." Tashi ya hankali ya ɗauki five. Abba ya ce, "Zaɓi another one. Ku ba ku da iyali, so kala bibbiyu zan muku." Murmushi Hamidu ya ƙara another color ɗaya ya ce, "Na gode, Abba." Abba ya juya ya kalli Ahmad da ke zaune kusa da ya Mustapha ya ce, "Sai kai, Husaini." Tashi a hankali ya ɗaura hannun shi ya ɗauki the first two shadda da ke in the line mami. Mami ta ce, "Iri ɗaya ɗaya ne duka, change color." Cikin calm voice nashi ce, "Mami, zaɓen min." Hamid ya ce, "To, yaron mami." Abba ya ce, "Ina ruwanka?" Hararansa mami ta sa hannu ta zaɓa masa irin na Hamid. Ya karɓa kan shi a ƙasa ya ce, "Jazakallah, Abba." Murmushi kawai Abba ya ce, "To cire mata naku. Hajjaji, ina Gwaggo?" Mami ta ce, "Ta je makota an yi haihuwa, wai an mata takwara." Abba ya ɗan yi murmushi kawai. Ta ɗauki atamfa ɗaya, lace ɗaya, ta ce, "Ga na Ramla." Ta sake ciro wasu biyu ta ce, "Ga na Asma'u, Isra da Amina." Abba ya ce, "To kwasan ma mazan ma." Haka mami ta cira ma duk wani yara na gidansu kayan sallah. Sai mai aikin Sulami da yaran ta Faisal. Ya haɗa kayan a babban Ghana must go. Ya fita ya kai mota ya dawo. Abba ya kalli Mustapha ya ce, "Yau sallah saura sati 2 ko?" Abdallah ya ce, "Saura 13 days, Abba." Abba ya ce, "Okay. Ina ganin ana gobe sallah za mu wuce Bauchi. Akwai abin da zan yi." Ya kalli Abdallah ya ce, "Next week sai a kai duka motoci a yi musu sabis ko?" Abdallah ya ce, "To, Abba." Abba ya ce, "Masha Allah." Ya taɓa aljihun shi ya ciro 50K guda biyu ya ba Hamid ɗaya ya ce, "Gashi kuɗin ɗinki da kuɗin takalmin sallah." Da sauri Mustapha ya ce, "Abba, don't worry about that. Zan ba su please, ɗawainiyan yayi yawa." Da sauri Hamid ya karɓi nashi 50K ya ce, "Ya Mustapha, kuɗi baya yawa." Abba ya girgiza kai ya kalli Hamad ya ce, "Hamad, zo ga naka." Ƙin motsi yayi, tausayin Abba yake ji sosai. Bai da arziki kamar da, kuma sai kashe kuɗi yake. A natse ya ce, "Abba, ka bar shi, ina da takalmin sallah." A tare dukkansu suka ce, "Wanne?" Ɗan kallon Abba ya kaɗan ya ce, "Ya Mustapha ya siya min sabon takalmi last week. Da shi zan yi amfani." Abba ya ce, "Duk da haka ka amsa.
Wannan ni na baku, na ce ku saya, take it. Kasa tashi yayi, ya ɗan kalli ya Mustapha da ya mai alamu da idanu ya amsa. Hakan ya sa ya tashi ya sa hannu biyu ya amshi kuɗin. A hankali ya ce, "Na gode, Abba." Abdallah ya ce, "Zan sa mai ɗinki na ya zo ya amshi kayan ya auna ku. I will pay for the two of you." Mami ta wuce aka kawo breakfast, kunu ne lafiyayye da ƙosai. Abba kuma aka dama mai tuwo, aka ɗumama mai tuwo saboda ya fi son tuwo. Ko half na kunun bai iya sha ba, ya wuce ya tafi sama. Kowa ya kalle shi, but aka bar shi. Ya Mustapha ya wuce sama. Hamad na zaune kan gadon shi yana taɓa laptop ɗin shi. Ya Mustapha ya shigo gently ya ijiye laptop ɗin. Ya Mustapha ya ƙarasa wajen ya ce, "Too much sitting is not good for you. Allow system ɗinka to rest, okay? Da lafiya ake komai." Zama ya duba ciwon, is looking very good. Magani kawai ya bashi da allura, sannan a hankali ya ce, "Kana buƙatar wani abu?" Girgiza masa kai yayi. Ya Mustapha ya ce, "Za mu yi tafiya next week, going to family house for sallah. You know how you get to tell me idan kana buƙatar anything for traveling ɗin." A hankali ya ce, "Ba komai." Gyaɗa mai kai ya ce, "Okay, zan je hospital yanzu. An jima zan kira ka, sai mu je tare na siya maka desktop ɗin tunda naka ya lalace." Da sauri ya kalli ya Mustapha. Hancin ya Mustapha ya ja ya ce, "Did da you'll never say it out. Baka gaya min ba ya lalace." Baki ya buɗe zai yi magana, ya Mustapha ya harare shi ya ce, "Yi min shiru. Just complete project ɗin da ka fara and send it to Microsoft, mu ga abin da Allah zai yi. Insha Allah you will win. I also speak to wani friend ɗina, za a nema maka aiki idan an samu any slot. Idan kuma babu, ka fara PhD mu ga abin da Allah zai yi kafin aiki ya zo, sai ka yi aure." Da wani irin sauri Hamad ya sanar da kanshi ƙasa. Abin sai da ya sa Yaya Mustapha dariya. Sannan ya wuce zai fita. Har ya taɓa handle, gently Hamad ya ce, "Yaya." Juyowa Mustapha ya kalle shi ba tare da ya amsa ba. Sauke kanshi ƙasa ya a hankali ya ce, "Thank you, yaya." Murmushi Mustapha ya juya ya buɗe ƙofan ya fice. Ɗaukar laptop ɗin ya sa a jikin shi ya shiga seat ɗin shi yana duba message da mutane suka yi mai. He's into creating website, building application, prototype, software development and maintenance. And so much money thing take, he just know it. Banda haka yana program daban-daban a online. Yana karɓan certificate. Kwanan nan ne ma baya iya aiki sosai saboda operation ɗin nan. Aiki kaɗan ya yi, ajiye laptop ɗin a kan gadon Hamid. Yana limshe idanu, bacci na neman kwashe sa. Shigowa ɗakin Hamid ya yi, ganin yana bacci ya sa ya faɗa bayi ya yi wanka. Ya shiga ya shiryawa. 'Cause one of his colleague na aure. Yau za su je ɗaurin auren. Tsaf ya shirya cikin wani lafiyayyen shadda. Ya kafa hula a ka, tare da fesa turare. Sai kuma ya juyo ya kalli Hamad kafin ya sa hannu ya ɗauki turarukan shi wajen kayan shi da ke nan a gyare. Ya rasa yaya Hamid ke selecting all perfume ɗin shi. 'Cause turaren shi smells out of this world. Shafawa ya ya maida ya ijiye su hargitse. Sannan ya rufe wardrobe ɗin nasu, ya sa takalmin shi Hermes. Ya ɗauki key motar shi da wayan shi ya wuce ya fito. Mami ne kaɗai a falo tana magana da Lami da za ta kasuwa. Tana ganin shi ta ce, "Sai ina?" Kai ya sosa ya ce, "Colleague ɗina a bank ke aure. Mami, shine za mu je mai ɗaurin aure." Mami ta ce, "Me yasa ba za ka je da ɗan uwanka ba?" Kallon Mami ya ce, "Mami, are you seriously asking this question? Ke ma kin san ko sama da ƙasa za ta haɗe ba zai je ba. Beside ma bacci yake. Ina tunanin magungunan shi na sa shi bacci." Mami ta ce, "To a da lafiya, drive safe." Wucewa ya fice ya shiga motar shi Camry. Ya bar gidan. A ran azahar ya farka, ya tashi zaune a hankali yana kallon ɗaki. He hate this. Hamid ya ɓata ko'ina. Sauka ya shiga gyara ɗakin, ya gyara gadajensu. Ya kwashe kayan Hamid da ya cire ya saka a laundry basket. Ya ɗauki broom ya share ɗakin. Ya kwashe a faka ya zuba a leda. Ya bari a wajen, ya shiga bayi ya ɗauro alwala. Ya fito ya ɗauki leda ya wuce ya sauka ƙasa. Ba kowa falo. Ya tafi masallaci ya yi sallah ya dawo. A falo ya ga mami tana zaune, ta ce, "Zo ka ci abinci." A hankali ya ce, "An jima." A ran 4 ya dawo daga masallacin. Wayar shi ya fara ringing. Screen ɗin ya kalla. Ganin ya Mustapha ne ya sa ya ɗauka. Ya Mustapha ya ce, "Start coming, ina hospital." Yana mai kai yayi tare da katse wayan.
Ya faɗa bayi. Wanka ya sake ba tare da ya bari ruwa ya shiga ciwon ba. Sanin babu kowa ya sa ya fito. Ya zo wajen ƙofansu ya sa key. Sannan ya tsaya gaban wardrobe nasu. Yana buɗewa. Ya ga aikin Hamid. Kawai ya zaro wani dark blue jean da t-shirt fari ya shirya tsaf. Kayan sun mai bala'in kyau. Turare ya fesa, ya ɗauki p-cap dark blue ya sa a kan shi. He loves wearing p-cap sabida iska. Sannan ya ɗauki wani black shade. He always put on shade idan zai fita. 'Cause idanun shi somehow makes people to be looking at him, both men and women. Kuma he hate that. Wayan shi ya ɗauka ya sa aljihu, ya ɗauki wani key da ke saman side drawer. Ya fito yana tafiya a hankali, looking expensive and classy, kamar wasu designers ya saka. Mami na zaune tana sauraron wani wa'azi a Sunna TV. Ta ji ƙamshinsa, hakan ya sa ta ɗago. Sai kawai ta tsare shi da ido, masha Allah. Hamad is simple handsome. Kawai ƙarasowa falon yayi, ta ce, "Za ka fita?" Gyaɗa mata kai ta ce, "Ina za ka?" "Wajen doctor a asibiti." Gyaɗa mai kai ta ce, "Je ka ɗauki key na mota na ka je da shi." Girgiza mata kai ya ce, "Da mashin ɗina zani." Shiru mami dai ta ce, "To sai ka dawo, a yi gudu a hankali." Gyaɗa mata kai ya fice wajen lefen da ke tsakar gidan fari. Ya je ya ɗaga, ya ɗauki tsumma ya goge. Ya daɗe bai fita ba, he dirty go out saboda wajen zuwa idan ya fita kawai da dalili. Ta sai goge mashin ɗin da ya ƙura. Sannan ya warware gilas ɗin ya saka, ya ƙara gyara pickup ɗin shi. Ya hau kan mashin ɗin, ya yi wani irin kyau. Ya kunna mashin ɗin, mai gadin su ya buɗe mai gate ya fice. Kusan 30 minutes ya bata, kusa da ya tsaya ya sha mai. Sannan ya kai hospital ɗin ya yi parking. Ya ƙi shiga, ya ciro wayan shi ya kira yayan shi. Mustapha na zaune ya ga kiran shi. Kawai ya girgiza kai ya tashi ba tare da ya ɗaga ba. Ya ɗauki key ya fito ya gan shi ya ce, "Let's go to my car." Ya wurga mai key ya ce, "Drive, na gaji." Karɓa ya suka wuce, shi ya ja su har zuwa Computer Village. Wani shago na slot. Mustapha ya ce, "You know what you pick up." Shiru ɗan ya Mustapha ya ce, "Mu je." Wucewa suka yi direct wani desktop ya fara zuwa. Na da yana duba spec ɗin. This is the perfect desktop da yake buƙata for his kind of work. But ganin kuɗin kusan 160 da wani abu. Kawai sai ya wuce da sauri yana duba wasu. Sai ya juyo ya kalli wayan shi ya nuna mai na wani 70K. Ya ce, "This." Mustapha ya kalla, sai kawai ya wuce ya kalli mai shagon. Ya nuna mai na farkon ya ce, "Wannan muke so." Da sauri Hamad ya zo kusa da shi, murya can ƙasa ya ce, "Yaya, kuɗin ya yi yawa." A natse Mustapha ya ce, "Amma wannan ce ai wacce za ta yi maka buƙatunka. Ka daina tunani akan kuɗin. Abubuwan da za ka yi da su. Ka san yadda na damu akan abinka da ya lalace? Na san Abba bai da ƙarfi sosai, za mu ƙara mai burden ne bayan responsibility na kanshi da 'yan uwansa. Look at kuɗin da ya kashe na kayan sallah. Duk da bai da shi kaman da, but ba zai taɓa daina abin nan ba. 'Cause something da ya saba yi ba tun yau ba. Kai kaɗai ne cikinmu da har yanzu baka kama wani takamaiman aiki ba. And ka kama hanyar desktop ya lalace. Just let me do my duty." Daidai ya ciro katin Hamad ya kalli katin na UBA ɗin shi ne, which is salary account nashi. Maybe ma all his saving ne zai using. 'Cause duka salaryn doctor nawa ne? He has family, ga ɗawainiyar su Abba. Ga shi ba a daɗe da mai operation ba. Duk sun kashe kuɗi. Duk jikin shi sai ya yi wani iri. Zare kuɗin aka yi aka bashi ATM ɗin. Mai shagon ya ɗauko kwalin brand new desktop ɗin. Ya ba sales boy nashi ya ce, "Take it to the car." Suka bi shi suka fita ana ƙoƙarin sa abin. Kamar an ce Musti ya juyo ya ga wata 'yar matashiya tana ƙoƙarin buɗe motanta ta shiga. Amma sai kallon Hamad da hankalin shi ke kan abin da ke sawa a boot yake. Da ɗan murmushi ya yi da gangan ya ɗan taɓa Hamad ya ce, "Hamadi, ana magana da kai. Look over there." Jiyawa Hamad ya kalli yayan shi, ya kalli inda yake nuna mai. 'Cause ya ɗauka wani abu ne. Ganin wata ke kallon shi da wani irin sauri ya ɗauke kai. Ya rufe boot. Ya wuce ya koma driver seat ya zauna. Ya ja ƙofa ya rufe. Ita kuma yarinyar ta taho har da ɗan gudunta, sai kawai ta knocking gaban mota. Hamad ya ɗago kai ya kalle ta. Dan glass ɗin motar tinted ne, ba ta iya gano shi. Ya ƙi buɗe ƙofar, ya juya yana jiran ya Mustapha ya shigo.
Su bar wajen. Ganin Hamad ya ƙi buɗe ƙofan ya sa ya Mustapha ya zagayo ya buɗe ƙofan da sauri. Hamad ya kalle shi. Ya Mustapha ya ce, "Ana magana da kai, sauke glass." Kamar zai mutu don haushi ya sauke glass ɗin. Da sauri yarinyar cikin Turanci ta ce, "You are Mrs. Hamad ko? The Teach Genus." Hamad ya ɗauke kanshi ya ƙi magana, ya ƙi kallonta. Yarinyar ta yi murmushi ta kalli ya Mustapha ta ce, "It is him. I know him. Na taɓa ganin shi, ina buƙatar number shi." Wallahi ka zo wajen zaka ɗauka da ya Mustapha ake magana. 'Cause Hamad does not even look like wanda ake magana, ko kallon yarinyar baya yi. Ya Mustapha ke kallonta. Dan sanyi jikin yarinyar yayi, sai ta yi murmushi. Ta kalli ya Mustapha ta ce, "Sorry for approaching you guys." Ta wuce da sauri, jikinta yayi sanyi. Ta yi motar ta, shi kuma Hamad ya tada motan ya ja da sauri abinsa. Sun ɗan yi nisa a hanya ya sake kallonsa, sai kuma ya shiru. Hospital suka wuce, sai da ya fakin motar a parking space. Zai buɗe ya fita, calmly ya Mustapha ya ce, "Hamad." Sauke hannunsa Hamad ya kawai, sai ya kasa ɗago kanshi. Ya san maganar da ya Mustapha zai mai. A natse ce, "Ba wai saboda this incident na diskin da ya faru ba nake maka maganan nan ba. Ina maka maganan ne saboda ya kamata." Ya yi shiru, sai kuma murya can ƙasa ya ce, "Hamadi, ba ka so ka yi aure ne?"